To mutum ne ya saki matarsa. Da ya sake ta, ya sake ta yana ba shi da lafiya, kuma bai tashi a wannan rashin lafiyar ba, bai tashi a cikin rashin lafiyar ba har ya rasu. Sakin nan nata kuma shekara 2, shekara 2. Ita kuma a wannan tsawon shekara 2n ba ta yi jini ba. Ita kuma idda jini uku ne. Kaga yanzu mutane waɗanda ba su san wane situation take ciki ba, ai kallon bazawara suke mata. Shekara 2 kan ai kawai ana ga ai ta riga ta gama idda, ko shekara 1 ma mutane ai wata 3 ma ana ga ai kawai maganar idda ta ƙare. A wajen mutane ta riga ta gama idda. Yanzu sai mijinta a haƙiƙani kuma bata gama idda ba, dan bata yi jini uku ba. A shekara 2 nan bai wuce jini ɗaya ta yi ba, ko na biyu bata yi ba. Sai miji ya rasu. To kawai shikenan sai gashi ta zo, wato ɗaliba ce, don inda ba ta jin malamai ai ba ta san da wannan ba. Yanzu in wanda ba ta wannan nema a nan za ta salwantar da rabanta ma ba ta sani ba. Kuma shi mijin mai tarin dukiya ne, mai tarin dukiya ne. Kawai sai ta zo ta ce ai tana cikin magada. Hu matansa suka tashi, wallahi sai an sa ma an kama ta, wannan ba mata da hankali tukunna, suna tada jijiyar wuya. An ce shari'a saɓanin hankali. Ta ce ai wallahi tana cikin magada, kuma ba uban da ya isa ya hana ta gadanta. Kotu ne za ta raba su, wallahi sai an ba ta hakkinta. Kawai shike na aka rintuma, aje kotun mana, in kotun hauka ne, shike sai aka tafi. Aka je aka ba da bahasi a gaban alkali. Ya tambaye ta, ke a wannan tsawon shekara 2n jini nawa kika yi? Ta ce ita jini ɗaya ta yi, har yanzu bata ma yi na biyu ba. Sai ce to tana cikin magada. Sau dama kawai abin da za a tambaye ta, kin yi jini ko baki ba? Matukar tana cikin ma'abauta jini, tana cikin zawatul haidi, ma'abauta jini, to dole jini ne zai fidda ita daga idda. Jini kuma uku, haka Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Shi kuma babin jini mace ake tambaya dan ita ke yi. Duk abin da ta faɗa da shi za a yi aiki. Kamar yadda a babin saki miji ake tambaya tun da shi yake saki, duk abin da ya faɗi da shi za a yi aiki. To haka a babin jini duk abin da ta faɗi da shi za a yi aiki. A babin ciki ta yi da awar tana da ciki, dole a yadda don ita take ɗaukansa. Idan ta ce akwai, miji ya ce babu, zancensa zancen banza ne, nata za a yi aiki. In ta ce ta yi jini ya ce ba ta yi ba, ko ta ce ba ta yi ba ya ce ta yi, zancensa zancen banza ne don ba shi yake jini ba, ita take yi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Su ji tsoron Allah, kar su ɓoye abin da ke cikin mahaifarsu na juna biyu in sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira. Dan idan mutum ya saki mace wani lokacin tana da ciki, saboda gudun kar ta yi dogon zama na idda ɗin nan, sai ta kilemin ba ta da ciki, ta sha wani abu ta zubar da shi in ya zama ƙaramin ciki ne. Ko kuma tana da cikin, saboda kar ta yi doguwar idda ya ta yi da'awar cewa ita dama ba ta da ciki, saboda haka iddarsa kawai da ta yi wata 3 kaga ba mai zarginta. Ko kuma in ta ga dama ma ba ta yi jinin ba, sai ta ce ta yi, saboda kawai ta nuna ta yi maza maza ta gama idda don kar ya ce ya dawo da ita. Duk yana faruwa. Shine Allah ce su ji tsoron Allah kar su ɓoye. Saboda haka aka tambaye ta kawai za a yi, suka jawabu, sai suka yi appeal. Sai aka tafi abin nan court of appeal, Sharia Court of Appeal. Aka je alkali kara sauraro, ce wannan ai ba wanda ya sai hana ta gado. Suka sake appeal, ba su yadda ba. Ai shikenan za ta ci gado, ba wanda ya isa ya hana ta. Kawai da an duba takardun hukuncin farko an nazarta, alkali ya ce hukunci bai nan kamar yadda yake. Shine shari'a. To kaga ko yanzu kuma wannan ya faru, za ka san za a yi rigima. Saboda mutane ba karatu suke sauraro ba, ba zuwa makaranta suke ba, kawai da molanka. Saboda haka su a tunanin ya za a yi ta yi shekara 2 yanzu ya faɗi ya mutu ta zo. Kuma kun san musamman dama aka ce yana da tarin dukiya, gani za a yi kawai wani abu ne ma shiryayye, gani za a yi wannan wani abu ne shiryayye. To wannan wallahi kwanan nan ya faru, aka ta rikici, aka ta rigima, amma a ƙarshe ta yi winning case ɗin. Kuma dama in kotu 100 za a je, In dai ta shari'ar musulunci ne, sai ta yi winning wannan case ɗin. Ba wanda ya isa duk duniya ya hana ta cin wannan gada. Ka sake ta ba ka da lafiya, kuma ka mutu baka tashi a wannan rashin lafiyar ba, a yi magana ta ƙare. Ko gashi ita dama bata ma gama idda ba, to ai ko ta gama idda ma ta ci gado. Tukunna ka ji wani case ma tukunna. Ko ta gama idda sai ta ci gado. Kuma ko saki uku ne, saki uku ba shine ba kai ba ita ba ita ba kai ba, to ko saki uku ne sai ta ci. Sa'an nan kuma to in ta yi aure fa, mu a mazhabanmu ko ta yi aure sai ta ci. Da za ta yi auren ya mutu, ta sake wani ya mutu, ta sake wani ya mutu, matsawar shi wannan da ya sake ta na farkon bai tashi a wannan rashin lafiyar ba, tana gidan mijinta, za su taso ita da mijin su zo su karɓi gadonta su tafi. Na? Eh, haka yake a mazhabanmu ta Malikiya da wasu mazhabobi. Ina jin kun fahimta. Kuma fatawa ce ta wa? Ta Sayyidina Usman ibn Affan. Kuma suka ce ko maza 10 ta aura a wannan yanayin duk sai ta ci gadon su. Ta auri wannan ya rabu da ita bayi da lafiya, ta fita ta gama idda ta auri wani, shi ma ya rabu da ita bayi da lafiya, ta fita ta auri wani, ta aura har 10, duka suka faɗi suka mutu, kowanne za ta zo ta kakkarɓe. Sannan mu a mazhaban mu ta Malikiya sakin nan a kowane hali aka yi shi. Ita ne ta ce ya sake ta, ba da lafiyar sai ya ce ya sake ta, za ta ci gado. Kul'i suka yi, ka kul'i talaqul la raja'ata fi. Kul'i suka yi, ta bashi wani abu ya wannan ɗinta, ya so zaɓi ya bata, in kin ga so kike mu rabu, duk abin da kika zaɓa yayi, ta ce ta zaɓi saki, sai ta ci gado in dai bayi da lafiya. Saki a cikin halin rashin lafiya ta kowace fuska ya afku, to matan nan za ta ci gado ta kowace fuska ya afku. To amma shi sakin ya yiwu ko bai yiwu ba? Ya yiwu mai kyau. Shi yasa ma aka yadda ta yi aure. Shi yasa kuma ko da ta yi auren tana gidan mijinta sai an bata wannan gada. An gane? In kana so ka kosar da nazarinka, ka koma cikin al-Istizkar na Ibnu Abdul Barri, gashi ka ga mazahibul ulama a cikin wannan matsalar, mazhabobin malamai yanda aka yi zube ban ƙwaryata da kuma madogarar kowanne a cikinsu. Madogarar kowanne, kowanne ra'ayi ka ɗauka an samu dandazon salaf, sahabbai da tabi'ai wanda suka tafi zuwa gare shi. Wannan ra'ayi na Imam Malik ita ce mazhabar Sayyidina Usman Ibn Affan da kuma wasu gingima gingima cikin a'immatu salaf, akan wannan suka tafi. Wannan shine madogararsa. Ka karanta littafin al-Istizkar zaka ga abubuwan da malamai suka ce da kuma abubuwan da fuqaha suka ce dangane da wannan mas'ala. To su sahabban, wani zai ce a to meye su madogararsu? Na'am, a wani ya ce to su da me suka dogara? Su Sayyidina Usman din su meye hujjarsu? Musamman yanzu salaf din ma yana musu garaje, ko ba haka ba? Yi yana ce to su salaf din su suwaye? Haka wani zai ce kawai shikenan saboda sun faɗa sai a ɗauka. Ibnu Abdul Barri, wannan fa tukunna mas'alar mutum, ita matar da aka sake ta dama sakin ba uku ba, wannan lamarinta mai sauƙi ne. Kun gane ai? Ana maganan ma matar da aka sake ta saki uku, dalaki batti, kaga ba damar kobe, sai mijin ya mutu bayan ita ta riga ko tana cikin idda ko ta gama idda ba ta yi aure ba, ko ta gama idda ta yi aure. To nan haka samu ƙauli uku. Zance na farko suka ce tarisuhu ma damat fil idda fa idan qadat iddatuha lam tarisu. In dai bata gama idda ba, saki uku ne ya mata, yana cikin rashin lafiya sai ya mutu, Tana cikin idda bata gama ba. To wannan kauli ne mai zaman kansa, wanda kuma wannan shi kusan kowa ya tafi a kansa gaba ɗaya, an haɗu akan wannan kan in dai bata gama idda ba shikenan. Kauli na biyu suka ce tarisuhu ba'dan qida'il idda ma lam tanki, ko ta gama idda za ta gaje shi in dai bata yi aure ba. Kauli na uku suka ce za ta gaje shi ta kowane hali, tazawwajat am lam tatazawwaj, ko ta yi aure ko bata yi aure ba za ta gaje shi in dai bai tashi a wannan rashin lafiyar ba. Kun gane ai? Amma in ya warke ya koma harkokinsa sai ya daɗa dawowa ruwa, to wannan ya fita a lissafi. Amma in dai bai tashi ba, to magana ta kare. Ko da ya shekara 10 yana cikin wannan jinyar bai tashi ba, amma ita a cikin jinyar ya sake ta, to sai ta ci gadonsa. Kaga shekara 5 ko 10 ita yi wani aure tana gidanta, saboda haka mijinta zai rako ta ta zo ta karɓi hakkinta.